Jarabce mu da 'yan ƙungiya masu cewa su ahlus sunna ne.
Gaskiya ne.
To Allah ya jaraba musulunci ne da su, saboda babu da iko mu kore su daga cikin musulmi. Suna sallah, masu kare sunnan nan, suna azumi, suna zakka. Kai zaka hidda su daga cikin musulunci? To su jarabta ne ga addinin musulunci, kuma baka isa ka hidda su ba tunda suna sallah, suna azumi. Amma duk wani banna ga musulunci, aikin su bata musuluncin kawai, kullum su ta jama musulunci magana. Amma Allah ya jarabce mu musulmi da su. Su ne za su yi ta'addanci, su yi ƙuna baƙin wake, su kafirta iyayen manzon Allah, sannan kuma su tsokani kiristoci, sannan kuma su aishi kwangila ta ƙarya, su cinye kuɗin makamai. Duk kuma suna cikin musulunci, ba mu da ikon kore su.
Mutum musulmi ne.
Duk sun ce su ba musulmi ne tunda suna sallah. To Allah ne ya jarabci musulunci da ahlus sunna. Musulunci na nan yadda yake, amma jarabta ce ya samu da ahlus sunna.
Gaskiya ne.
Suna ma iya cewa su yi ƙoƙarin duk abin da za su yi, mi za su yi, su suna ma iya zuwa su ce to bari ma su ci gaba da kafirta kowa. Su jarabta ne ga musuluncin.
Ƙwarai ko.
Saboda haka duk abin da ka gani ana rayuwa a cikin duniya, to akwai jarabta a cikin shi.
Akwai jarabta.
Ko mene ne kake ciki, to jarabta ce ta rayuwa.
Gaskiya ne.
Shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa nabluukum bi sharri wal khairi fitina wa ilaina turja'un.
Gaskiya ne.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce innama masalul hayati duniya kama in anzalnahu minas sama'i. Yace shi misalin rayuwar duniya.